Uhu shikenan, fajama'u lahul haɗaba, sai suka taro icce. Da suka taro icce, annahu lamma ijtama'a Namaruz wa qaumuhu al-ihraqa Ibrahima habithuhu fi bait. Lokacin da suka yanke shawara su ƙone Annabi Ibrahim da Namaruzu da mutanensa, shikenan sai suka kama shi, suka sa shi cikin wani ɗaki. Wa banu bunyanan kal khazirati bi qaryatin yuqalu laha Kufi. Suka yi gini, suka ɗaukaka tsoro ruwan ginin na bene a wata alƙarya mai suna Kusa. Sun majama'u lahu salabal haɗab, aka samo manya-manyan duwar watsu da kuma itatuwa. Wa asnaful hashabi muddata shahar, aka samo wato itatuwa tsawon wata guda aka yi ana tara iccen da za a ƙone Annabi Ibrahim. Hatta kana rajulu yamrad fa yaqulu la in ufiyat la ajama anna hadaban li Ibrahim. Kaga mutum yana gadon asibiti yana kwance, ce in Allah ya warkar da ni sai na ɗebo iccen da za a ƙone Ibrahim. To Allah ka ji ƙarfin hali. Tun da ya zagi gumaka har ya kai ga ya sassare su, to ni ko duk Allah ya warkar da ni to sai na je na ɗebo iccen da za a ƙone shi. Falamma jama'u ma aradu, lokacin da suka taro iccen da suke buƙata, wa ash'alu fi kulli nahiyatin min al-khadab naran, wuta fa ta kama ta kowane fanni inda ake buƙata. Fash alatin nar, wuta ta kama ƙwarai, washtaddat, al'amarin ya tsananta har sai da ya kai ga komi yadda tsuntsu ya yi sama, in ya gitta ma wannan wutan sai ya faɗo ciki, sai ya faɗo ciki. In kana ɗairu la yamurra biha fa ya hariqu min fiha, sai kaga tsuntsu ya faɗo cikinta, li shiddati harriha ko hararatiha, saboda tsananin zafinta. Wannan wuta ta zama wuta. Bayan sun hura wutan, shi Annabi Ibrahim yana cikin ɗan wani ɗan ɗaki yana zaune. A cikin zamansa a wannan ɗan ɗaki yana zaune, yana zaman jiran, bai sanya za a yi da shi ba. To bayan an cinna wuta, wutan kwana 7 ta yi tana ci. Icce an tara icce kwana 30. Gwamnatin tarayya ce, gwamnatin duniya ce gaba ɗaya ta ɗauki nauyin tara icce. To yanzu ko gwamnatin Najeriya a ce ta yanke shawara a tara icce na kwana 30, ai ko iccen ya taru. Dan fili in ya kai yawan garin Gusau, ba inda za a aje iccen nan. To sai gashi irin Namaruzu ne, gwamnati ce mai faɗin gaske, kwana 30 ana tara icce, an kuma tara iccen. Akan me? Akan ya zagi gumakansu. Bayan an tara icce, shi kuma yana cikin wani ɗan ɗaki an ɗaure shi, yana ɗaɗɗaure haka. To a wannan yanayi da aka cunna wuta, wuta ta tashi, shi Namaruzu ya sa garin da za a yi wannan wutan, sai ce yana so a gina mai bene a sama. Aka gina mai bene can sama, sai ya hau saman benen yana kallon wutan, yana nesa da wutan yana kallonta. To da aka fito da Annabi Ibrahim aka ajiye shi, gudun ba su ma sanya in sun ce su riƙe Annabi Ibrahim haka a wurga cikin wuta, in wutan ta karɗaɗo haka duk sai ta lashe su gaba. Don haka sai ake ta tunanin, to yanzu ta yaya ya kamata a wurga shi a wuta? Basira sai ta ɓace. Nan take sai shaidan ya zo. Da shaidan ya zo wajen sai ya ce, to barin shiryar da ku yanda za ku yi, ku samo igiya mai ƙarfi sai ku ɗaure shi, a samo majiya ƙarfi a yi kawan majaujawa da shi haka, in an waina an waina sai a wurga shi. Suka ce wannan shawara taka ta yi daidai. Aka ɗauro, aka ɗauko igiya. To kafin a wurga Annabi Ibrahim, sai ga mala'iku suna ta kuka sama da ƙasa, ga aljanu, ga sauran al'amura, ana ya Ubangiji. To saboda kun san fa ko da aka yi ma Annabi Ibrahim wannan shekaran, Annabi Ibrahim a duniya 17, yana yaro. Aka ce ya Ubangiji, mala'iku suke cewa Allah, in fa ka bari aka ƙone Ibrahim, to babu sauran mai bautanka a bayan ƙasa. Lokacin shi kaɗai ne musulmi kenan a duniya. Don haka Allah kana faji kana gani. Allah ya ce Annabi Ibrahim bawana ne kuma halili masoyina ne, badaɗaina ne. Don haka duk abin da kuka ga za a yi masa, ku kwantar da hankali, ba zai canza ba. To a nan fa mala'iku suka ci gaba da zuwa, ƙura ta kai bango, wuta ta ci ta ci. Sai mala'ikan ruwa ya zo ya ce ma Annabi Ibrahim, ni ne mala'ikan ruwa.
Kamun izini in buɗo ruwan da suka lunka na dufana dan a ruguje wutan, a ƙone garin gaba ɗaya, ruwan ya share garin. Annabi Ibrahim ya ce, in kai ne za ka taimake ni, bani bukatan taimakonka. Kuma fa Allah ne ya ce in yana buƙata ku taimakai, na muku izini. Amma Annabi Ibrahim ya ce, in taimakon ku ne, ban buƙata. Kaga shi ma Allah ya san Annabi Ibrahim ba zai nema taimakon su ba. Mala'ikan iska ya zo ya ce wa Annabi Ibrahim, ni ne mala'ikan iska, ni ne wanda Allah ya ce sakharaha alaihi sab'a layalin wa samaniyata ayyam. Ya ce to ni ne aka ba wannan daman, don haka in kana buƙatar in yi ɗaya ɗaya da wannan wutan. Annabi Ibrahim ya ce, in kai zaka taimake ni, ban buƙatar taimakonka. Shi ma mala'ika ya koma. Sai wa? Sai mala'ikan inuwa, shi ma ya zo. Annabi Ibrahim ya ce, kai ma ban buƙata. Kowane mala'ika ya zo bai buƙata, aljanu suka zo bai buƙata. Duk wanda zai ce, Ubangiji, in fa ka bari ya haƙo ne shi, to babu ku sauran mai bautan ka a duniya. Allah ya ce ku ƙyale shi, ba abin da zai faru. To Annabi Ibrahim yana wannan hali, shaidan ya zo ya ba su wannan hikima, ya ce a sa shi cikin majaujawa. Aka sa Annabi Ibrahim, aka naɗe, aka waina, aka harba shi cikin wuta. A daidai lokacin da za a harba shi cikin wuta, nan take sai Ubangiji ya sa masa, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ya faɗi hasbunallahu ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, yana faɗin wannan kalman, nan take sai Allah ya ce qulna ya naru, sai muka ce ma wuta kuni bardan, wuta ke zama mai sanyi, wa salaman ala Ibrahim, ke zama mai aminci ga Annabi Ibrahim. Malamai suka ce da Allah bai ce wa salaman ba, da sanyin ma ya kashe Annabi Ibrahim, da a ranar sanyin wutan da sai ya kashe shi. Amma sai Allah ya ce a wa salaman, ki zama mai aminci, kar ki zama kin cutar da shi. Allahu akbar. Falam taharik minhu ghayra wafaqi. Wannan wutan da aka jefa Annabi Ibrahim, babu abin da ta ƙone sai daurin da aka yi ma Annabi Ibrahim, su ɗaya ta ƙone, ɗaurin ɗaya ya ƙone, amma komi na Annabi Ibrahim ko rigansa bata huda ba. Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi. Ai ana wurga Annabi Ibrahim a wuta, Namaruzu yana can saman bene, sai ya ga Annabi Ibrahim, sai ganshi cikin wata, saman wata kujera a cikin wuta yana zaune, nan gefensa ga wani, nan gefensa ga wani, suna ta tattaunawa. Wallahi da aka tambayi Annabi Ibrahim, ya ce tun da inna ta haife shi bai taɓa jin daɗi da natsuwa ba cikin irin cikin wannan wutan. Ya ce kuma ban yi tsammanin Allah zai sake bani wata natsuwa ba in ba na koma aljanna ba irin yadda na ji daɗi cikin wannan wutan. Ka san wannan shine Allah. Duk abin da ya tsanani, malam, miƙa ma Allah shi, sai Allah ya kawo maka mafita. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya masa mafita, ya kawo masa guduma akan wannan al'amarin. Da Namaruzu yana saman bene ya ga wannan, sai ya yi shiru, sai kwala wa Annabi Ibrahim kira. Annabi Ibrahim ya waigo haka ya kalle shi, ya ce da wannan da wannan wani ne? Ya ce nan mala'ika Jibrilu, nan ko mala'ikan inuwa ne suka zo su taya ni ɗebe kewa ga halin da nake ciki. Namaruzu ya ce to abin da kai ka ba mu sha'awa, ka ba mu mamaki, irin wannan wutan a wurga ka baka ƙone ba. Na yi alkawari yau da safe zan sa a yanka raƙumi 480 dan bajintan da kai mu girmama ka a gwamnatinmu. Annabi Ibrahim ya ce in kai haka ka yi aikin banza, tun da baka yi imani da Allah da na gaya maka ba. Da dai za ka yi imani da Allah, to da a nan ka samu nasara. To a ranar ne shi baban Annabi Ibrahim Allah ya karɓi shi. Shi kuma baban Annabi Ibrahim yana bakin wuta, sai ce a'a, ce gafa can Annabi Ibrahim cikin wuta cikin natsuwa. Sai ce to ai wuta ma ta san 'ya'yan gidanmu. Ana ita kuma wutan sai ta zabura, sai ta kama shi, tana kama shi sai ta canye shi kawai ta wuce. To a nan aka yi abin da aka yi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya fita da irin wannan tukuici da ban mamaki. Abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan shine idan Ubangiji ya maka kariya, wallahi ka ɗaga hannu kai addu'a yanzu ka roki Allah mu gani zai kawo maka ɗauki. Ya ce a in roki Allah, ilmuhu bi hali yuguni an su'ali. Ya ce in ga, ya ce to me zan gaya ma Allah? In ce mai an ɗaure ni za a jefa ni a wuta, kana nufin shi bai sani ba? Ai ya fi kama sani. Ya ce to na haka ni ba sai na gaya mai ba. Wannan kisa ta tabbata, Imamu Ibnu Jarir Tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa da sauran manyan malaman tafsiri. Annabi Ibrahim ya ce ilmuhu bi hali to yuguni an su'ali, sanin halin da nake ciki to ya isa, ba sai na gaya mai ba. Wannan wani mataki ne kuma na bayin Allah. Dama haka ake taka matakai ɗabaƙan an ɗabaƙin. Abinda malamai masana suka ce, Wai duk wannan jaruntakan da Annabi Ibrahim ya yi, to ba jaruntakansa ba ce, ta Annabi Muhammadu ce, sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin da wannan waƙi'an ta faru, Annabi Muhammadu yana cikin tsotson Annabi Ibrahim. Don haka wannan jaruntakan ta shugaba ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai da yawa sun kawo wannan kisan, suka ce abin da zai nuna maka haka, lokacin da tafiya ta yi nisa, Annabi Ibrahim ya yi aure. Bayan ya yi aure, ya ɗauki shekaru ba haihuwa. Allah subhanahu wata'ala ya bashi Ishaqa da kuma Ismail. Ismail ko aka bashi Annabi Ismail da Annabi Ishaq. To shi Annabi Ismail da Allah ya bashi, shine Ubangiji ya umarce shi ya ce a je a yanka shi. Allah yake ce masa wa min wara'i Ismail, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Kaga shi Yaqub jika ne. Shi Annabi Ismail shine wanda ɗa ne na tsotson Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai aka ce masa ya je ya yanka shi. To ashe bayan ya haifi Annabi Ismail, jaruntakan ta fita ta koma ga Annabi Ismail. Kaga duk wancan ƙarfin halin da ya gwada da za a sa shi a wuta, duk duniya ta taru ta taimake shi, ya ce ban buƙata. Amma ranar yana kwance sai Allah ya ce masa ka yanka ɗanka, kamar yadda ayan Qur'ani ta kawo mana.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Barakallahu fi. Na'am, to anan Annabi Ibrahimu alaihi salam jaruntaka ta fara yin ƙasa. Ya kwanta ya mafi yanka ɗan, kuma ɗan nan shi ɗaya ne tilo, kuma sai da shekaru suka gudana ba a same shi ba. Don haka da ya kwanta ya ga mafarkin nan, da ya tashi sai ya yi shiru, bai ce ƙala ba. Washe gari ya sake kwanta, aka ce ka fa yanka ɗan nan. Ya yi shiru. Kwana na uku aka ce ka fa yanka shi. Sai ya kira ɗan, ce ya bunai inni ra'a fil manami anni azbahu. Ɗana, kamar shawara yake neman sa, na kwanta bacci sai aka ce in yanka ka, me kace? Sai ce ya aba tif'al ma Umar, me kake jira? To ka san mafarkin kuwa hayi ne, kawai ka zo ka cika aikin ka mana. A nan ɗan ya fi uban jaruntaka, saboda wancan jaruntaka yanzu ta rabu da shi, Annabi Muhammadu ya dawo wajen Annabi Ismail sallallahu alaihi wasallam. To haka abin yayi ta kan tafiya, yayi ta kan tafiya, shine wa taqallubuka fi sajidi, daga fitowanka daga can zuwa nan, daga can zuwa nan, Allah ya ce duk muna kalle da shi. To a wannan yanayi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba duniya mamaki, kuma ya nuna ma duniya cewa fa in ka tsaya ga Allah kyam, sai bayan duk an yanke ƙauna sai taimakon ya zo maka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan take sai kaga taimakon Allah. Kadiba kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gaya musu innan nasu qad jama'u lakum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Barakallahu fik. Na'am, wannan kalma an yi ikitibasin ta daga ɓangarora mabambanta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake gaya musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, suka ce fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kamar da muka nakalto ta daga Jafar jikan Annabi, yake cewa hadhihi kalima amanun li kulli khaifin, amana ce ga duk abin tsoro. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wanda duk yake cikin tsoro ya faɗi wannan, to Allah zai isa masa. A nan jihar Zamfara an samu wani bawan Allah, mutumin ƙauye ne, ya sha wa'azi, aka gaya masa hasbunallahu in ka riƙe ba abin da zai faru. Wallahi yana gonarsa sai ga barayi sun zo da mashina. Sai masa, "Malam, zo ka hau mashin." Yana ta hasbunallahu wani sai mun ga kana addu'a, duk addu'an da kake wallahi ko ka bari ko ya ce ko kallon su ne, yana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Aka daga shi malam sai daba. Ana zuwa da shi daba, ashe su akwai mutum biyu da aka ɗauko, shine na uku. Yana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana kaiwa daba malam sai ga shugaban daban ya gangaro. Yana zuwa ya kalle su ya ce, "Dama ba yau na ce kar a fita ba? Wa ya ce ku kamo waɗannan?" Shiru ce, "Ku tashi kuma da su inda kuka ɗauke su." Shi dai yana ta luguiguita hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga ita hasbunallahu amanun ne li kulli khaif. Duk tsoron da kake ciki, wallahi in ka riƙe da gaske sai Allah ya maka mafita. Wannan kan ba wani tsoron da zaka shiga ka riƙe ta. Wannan al'umma bar ko nan na ba da makilfon yanzu, wanda za su faɗi sun ga tasirin hasbunallahu fawqal addi wa fawqal hasan. Don haka hasbunallahu mu ƙara riƙe ta da kyau, kada mu yi wasa da ita, mu zanki karanta ta adadu hurufiha 450. Ana karanta ta 450 a kowace rana don neman kariya daga masu sharri, masu jifa, masu sihiri, masu tsafi, masu maita, masu kandun baka da sauran dukkan miyagun mutane. In a riƙe hasbunallahu sai Allah ya kare ka. Magabatanmu, za mu ɗauki irin rayuwar Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i bai da wani tsarin da ya riƙe a rayuwansa sai hasbunallahu 450 kullum. Ita ce babban jigonsa. Wata rana, kun san irin yadda ya haɗu da jarabawa, mun ɗan yi bayanin jarabawansa can karatunmu na farko. To irin wannan jarabawan, malamai da mutanen gari da kowa ya azazzali Imamu Shafi'i, so kawai suke a kashe shi. Za ka daina tamanna unasun an amutu fa in amut fa tilka sabilu lastuhunna bi auhudi. Mutane suna ta guri in mutu, to in na mutu ku da wama za ku yi, kuma mutuwan za ku yi. To Imamu Shafi'i an yi jifa taƙi, an yi sharri yaƙi, an yi makaru yaƙi, an yi duk bala'in da za a abu yaƙi. Sai aka ce to a sa mai guba ga abinci. Sun manta cewa shi ma guban Allah yana nan kuma. Aka samu wata mata mai dafa abinci ta iya, sai aka haɗa kai da ita. Imamu Shafi'i na gidan yari, ita za ta zinki mai abinci. Shikenan ta ɗauko abinci, ta dafa abinci, ta ɗauko abinci. Imamu Shafi'i na cikin ɗaki, ta zo ta sallama. Imamu Shafi'i ya fito haka, ya miƙa hannunsa zai karɓi abinci, kawai sai aka ji walƙiya tal da tsawa da yadda ke ta, sai ta bushe a wurin. Sai Imamu Shafi'i sai ya murmushi ya ce, "Ke ne na bakwai a wannan satin." Shine nan 'yan gidan yari suke tambayan sa, ya ce guba aka sa ga abincin. A taƙaice da aka ci gaba da matsa mai da tambaya, ya ce wallahi hasbunallahu ce take aikinta, amanun ce li kulli khaifin. In ka riƙe ta, Allah zai baka kwanciyar hankali, zai baka natsuwa. Kuma wala taltafitu min lawmati la'imin, ba ruwanka da waiwaye daga kallon mai kallo. Allah Ubangiji ka ƙara kiyaye mu, Allah ka ƙara tsare mu. Akan shi wannan adadi malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa kan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Littattafai aka rubuta da yawa. In kana bibiyar littattafai za ka ga an yi mata babubuka a ciki. Akwai malaman da suka keɓance ta kacokan da rubutu, sunan littafin ma kenan hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kun da Alhaji Shehu mai littafi za ku samu littattafai mabambanta. Akwai irin su Igasatul Mazalumi, su Khazanatul Asrari, su Mujarrabatu Dairabi, an fitar da babubuka a ciki, tasirinta da kuma irin yadda malamai suka karanta kuma suka ga alkhairan abin. Muna roƙo Allah mu ma ya ba mu wannan alkhairin. Ala ayi hal, duk halin da muka shiga jama'a, kada mu ja da baya, mu riƙe Allah. Kada ka ji tsoro, kada ka karaya, domin da yawa ana tayar maka da hankali da razanarwa, damu maka kaza, damu maka kaza. Allahu hasbika, hasbukallah, Allah ya isan maka. Ka riƙe Allah, ka yi haƙuri. Da cutarwa da ba da tsoro da razana, wallahi da su Annabi Ibrahim ba su isar da saƙon Allah ba. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wallahi da bai isar da aikin da Ubangiji ya umarce shi ba. Domin babu kalan tsoratar wanda ba a mai ba, babu kalan jarrabawan da ba a mai ba, babu kalan tayar da hankalin da ba a mai ba, amma ya hana ya isar da saƙon Allah? A'a, bai hana shi ba. A ƙarshe sai ga gaskiya ta yi nasara akan ƙarya. Don haka mu ma duk halin da muke ciki jama'a, kada mu yi wasa da wannan, mu tashi tsaye mu yi addu'a ko mu yi aiki. Wa qul imalu fa sayarallahu amalukum wa rasul. Kowa ya aiki, A yi addu'a, sa'annan kuma a tashi a tafi a je a yi aiki. Ba kawai za ka yi addu'a ne ka kwanta cikin ɗakinka ba. Shi Imamu Shafi'i an tambaye shi, aka ce, akar makallahu, ma za ta ƙulu fi rajulin makasa fi masjidihi fa yaqulu allahumma arzuqni, allahumma arzuqni? Yace laqad alima anna Allah anna samaa la tumdiru dhahaban wala fidda. Imamu Shafi'i, me zaka ce ga wanda ya zauna a masallacin anguwansu bai neman kuɗi, sai yana ta Allah ya bashi kuɗi? Yace to ai ya san sama ba ta ruwan kuɗi, da haka dan me yasa zai koma cikin masallacin su ya zauna? Kaga Imamu Shafi'i ya gaya maka ne daidai da saninka. Amma sama tana ruwan kuɗi ko ba ta yi? Sama ta taɓa ruwan kuɗi gidan Annabi Ayuba alaihi salam. Shi kaɗai ne wanda aka samu ya shiga cikin yanayi ya ɗaga hannu, Allah ya ce yau ruwan kuɗi za a yi a gidanka. Aka yi ruwan kuɗi, sai da ce Allah sun isa haka tukuna aka ɗauke su. Amma kai ko ni mun san Allah ba zai mana wannan, sai dai ka tashi ka je ka biɗo. Shine hikiman da Imamu Shafi'i yake gaya mana. To kowa ya tashi ya je ya nemo, sai Allah ya bashi. Ita addu'a taimakon da take yi shine za ta sahale maka abu cikin sauƙi. An fahimci wannan? Addu'a tana da amfani ko ba ta da amfani? Tana da amfani. Addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzal. Amma yanzu misali mashin ɗinka ya faci, sai ka kama hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa don Allah, faci iskan zai cika tayan? Kaga iska ba zai cika taya ba. In hasbunallahu da nake yi so nake Allah ya sa ina karawa gaba kaɗan in samu masu faci kuma a yi mun abin cikin sauƙi in kara gaba. Kaga addu'a sai ta maka tasiri anan. To shine hikiman karanta addu'a, taimako ne, taimakon taimako haka ake, sai a ƙara ɗaga ka kuma sai ka ƙara ci gaba da tafiyanka. Allah ka ba mu sa'a. Allah ta'ala ya ce ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na'am, haka ne ku? Na'am. Wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin wato makirci wa Annabi Ibrahim su kokkone shi. Faja'alnahumul akhsarin. Allah ya ce sai muka sanya wannan makircin su abin lalatarwa. To kaji tasirin da addu'a take. Ita hasbunallahu wa ni'mal wakil in ka yi shi, ko da an yi maka jifa ko sihiri, yana can yana kallon bala'i zai sauka ma wani, sai ya gaba komi kamar ya ƙara maka lafiya. Eh, shine fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari. Sun yi nufin mugun aiki a kanka, shikenan sai Allah ya lalatar da wancan mugun aikin. Ana tuka kana walwala, ana tuka kana walwala, ƙwarai da gaske. To in ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, duk guda ne. Duk wanda ka riƙe, ka riƙe ta, Allah zai maka mafita a ciki. Malamai sun kawo ta da sigogi mabambanta. Yawa, Allah Ubangiji kuma ka mana kariya. Allah ya ce wa najjainahu wa Ludan, muka tseratar da Annabi Ibrahim da kuma ɗan uwansa Annabi Ludin, ibnu akhihi Haruna min al-Iraq, ɗan ɗan uwansa Harun daga ƙasar Iraq ko Harana daga Iraq, ila ardin lati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasa wanda muka yi mata albarka lil alamin, wato ga talikai, shine wato ƙasan Falastinu kenan. Allah maɗaukin sarki sai ya tseratar da shi. Don kasa Annabi Ibrahim ya yi hijira mabambanta, ya zauna a Makka, ya zauna a Iraki, kuma ya zauna a Siriya, kuma ya zauna a abin nan Jordan. Annabi Ibrahim ya zauna a Misira. Annabi Ibrahim ya zauna a wurare mabambanta, kuma ya yi aron gama da mutane mabambanta. Ya yi muƙabala da masu bautan rana, ya yi muƙabala da su Namaruzu, ya yi muƙabala da masu bautan gunki, ya yi muƙabala da mutane mabambanta ne. Allah maɗaukakin sarki yake ba shi mafita a dukkan abin da ya kama ya sa a gabansa. Kuma wannan alkawari ne na Ubangiji, duk wanda ya riƙe hanyar Allah, to Ubangiji ya ce a gaya maka, wallahi ba za ka ji kunya ba. To mu matsalan da muke ciki yanzu shine raba ɗaya biyu, sai mutum ya kama to dan za a tsoratar da kai, kaga wane ma fa da bai bi gwamnati ba fa shikenan fa ƙarya ce ta ƙari. Kaga wane mace, gaskiya ni kan dama na ci muku ban son rayuwa ba gwamnati. Kaga an tsoratar da kai, yanzu ka karya. Wallahi malam, duk da ka ce ka kama Allah, ka walakanta. Shi Allah kawai yana son asabaru inda sadamatil ula. Duk bala'in da zo ka ci ina nan, ba gudu ba ja da ba, na yadda Allah shi ke komi, shikenan sai ka zauna lafiya. Ran da duk ka ɗauka wane na iya mun kaza ba Allah ba, to sai Allah ya barka da wane, kuma shi ma wanen cikin tashin hankali da bala'in kansa yake. Isti'anul makhluqi bil makhluqi kasti'anil masjuni bil masjun. Shi yasa kuka ga magana da Sheikh Usman bin Fodio yayi mana can a cikin ishara na faɗin Mujaddadi al-Ajhuri rahimahullah. Ka san Mujaddadi Ajahuri ya gaya mana wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Barakallahu fik. Wannan aya ita ce wanda Imamu Mujaddadi Al-Ajahuri rahimahullahu ta'ala yake ishara a kanta, kuma hakan ta faru akan abubuwa. Mun faɗi cewa a cikin fassaranta mun faɗi mutumin nan da ya tafi Iraki, yana saman jirgin ruwa. Don Allah, da ya karanta wannan ayan ya samu cin riba ko bai samu cin riba ba? Wace riba ya samu? Ko kuma manta karatun ne? Eh, ya tsira daga hadarin jirgin ruwa. Riba na biyu, ya samu auren macen da tafi kowace mace kyau a duniya a wannan lokacin. Kaga ya samu wannan riban ciki. Na uku kuma an kare shi, an kare dukiyansa albarkan wannan. To akwai wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce da shi Aufu ibn Malik. Aufu ibn Malik, ɗansa yana sana'an kiwon raƙuma a Sako. Ya tafi kiwo sai barayi suka ɗauke shi. Tun lokacin aka sace shi, raƙuma suka dawo gida, ɗan ɗan Aufu bai dawo ba. Yau ne, gobe ne, jibi ne, shiru. Aka ɗauki tsawon lokaci malam, yaro babu shi ba labari. Shine uban da shi da uwan suka zauna suna ta kuka. Sai uwan ta ce masa, ba kuka za ka yi ba, tashi ka je wajen manzon Allah ka gaya mai. Ya tashi ya je gaya ma manzon Allah, ya Rasulullahi, ga fa abin da ake ciki, yau ɗanmu kwana kaza ba labarinsa. Sai annabi ya ce subhanallah. Sai ce to ku je ku kama ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akwai wani abu da malaman addu'a suke ce ma ɗayi. To ita wannan la haula ita ɗayi take. Tafiyan da zaka yi kwana 100, in ka karanta la haula sai Allah ya naɗe ta cikin awoyi, sai Allah ya kai ka gari. Don haka sai manzo Allah ya ce kama la haula wala quwwata. Shi kuma Aufu sai ga to ai mun yi ta karance karance ma mun kar. Annabi ya ce ya Aufu, naga kayi shiru. La haula wala quwwata adfa'u bihi ma atiqu wa ma la atiqu. Yace ka je ka riƙe la haula, da ita nake tunkuɗe bala'in da nake iyawa da wanda ma yafi ƙarfi na. In na karanta sai Allah ya ruguje mun shi. Sai Aufu ya je gaya matan, suka kama la haula wala quwwata illa billahi al la haula wala quwwata. Ya zo sallan asuba ya fito gida malam, a ƙofar gidansa, ƙofar gida ne mai fili irin wannan gidan. Ya zo kawai ya fito malam, sai ya ga filin ƙofar gidansa malam gaba ɗaya an cika shi da raƙuma, ga ɗan ɗane a kwance a ƙofar zauren gidansa. Ya diba ya ga wane ne, ya diba ya ga wane ne, shikenan sai ya wuce shi, yana ta bacci ya gaji. Sai masallaci. Bayan an yi sallan asuba bai dawo gida ba, sai wajen manzon Allah. Sai ya Rasulullah, yau mun tashi da safe sai ga wani abin mamaki da ya faru. Ko da na diba ƙofar gida malam ya cika da raƙuma, kuma ga ɗanɗana a ƙofar gida, a ƙofar zauren gidana yana ta kwana. To ban yi magana da shi ba har yanzu. Ya Rasulullah, ya abin yake? Tunda ka san shi annabi dama alimun ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi. Manzo Allah ya ce masa to kaga la haula wala quwwata ce ta yi tasiri a kanka da kan ɗanka. Annabi ya ce an yi tafiya da shi sama da na kwana 30, amma da ka kama la haula sai Allah ya naɗe ƙasan. Takun da ɗanka ya zo gidanka bai wuce taku 3 zuwa 4 ba daga inda yake. Annabi ya ce la haula ce ta yi tasiri. Da ka zo ka fara la haula, ya ce yana ɗaure da sarƙa da ƴan a hannu. Da la haula ta yi tasiri sai ta ɓalle sarƙa, ta ɓalle ƴan kwan, kuma aka naɗe mai ƙasa. Sai gashi tattakuwa. Sai ce ya Rasulullah, to sai na biyu ga raƙuma a ƙofar gida. Ya ce raƙuman da aka sace ci gaba da kiwo ne can. Waɗannan raƙuma su ma da suka sace ba raƙuman su ba ne, an kashe masu raƙuma, shine raƙuman suka saba da ɗanka sai suka biyo shi. Annabi ya ce yanzu ka canye raƙuma, Allah ne ya baka. Kaga wa man yattaqillaha ta yi tasiri ko bata yi ba? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ana nufin wanda duk ya ji tsoron Allah to sai Allah ya mai mafita. Don haka duk abin da za mu yi to mu miƙa ma Allah subhanahu wata'ala shi. Sai ka ga nan take Ubangiji sai ya kawo maka wata mafita, kuma sai ka samu kai ƙarshen matsalanka gaba ɗaya. Shine annabi yake ce masa da la haula wala quwwata adfa'u bihi ma atiqu wa ma la atiqu. Ina ture ƙaramin bala'i da babban bala'i. Don haka mu ma sai mu riƙe wannan, mu yi ikitibasi daga faɗin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a. Allah subhanahu wataala ya ce wa habna lahu Ishaq.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Barakallahu fik. Yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsallaka wancan jarrabawa, sai Allah yake ta ba mu kissoshinsa na'atan ba'ada na'atin. Ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, sai muka yi wa Annabi Ibrahim baiwa da Ishaq. Wa kana sa'ala waladan kama zakara fi Safat. Annabi Ibrahim ya roki Allah ya bashi ɗa, kuma Allah maɗaukin sarki sai ya bashi ɗa mai suna Ishaq. Wa Yaqub, kuma sai aka bashi Annabi Yaqub, kaga jikansa ne. Nafilatan lak, wato wannan ƙari ne na ziyada bisa ga abin da ka roƙe mu, ai ziyadatan alal mas'ul aw wa huwa waladul walad, shi dan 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 ɗa ne, ma'ana jika ne na shi Annabi Ibrahim, shi Annabi Yaqub alaihi salam. Allah maɗaukin sarki ya bashi ɗa Ishaq. Waɗannan ɗiya da Allah ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga an kwantar mai da hankali. A nan Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya bashi ɗa bayan ya haura shekara 100 a rayuwansa, matansa ta shekara 90, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk da haka mun karɓa maka. A nan kaga farin ciki ne ga duk wanda yake ganin wai ya daɗe bai haihu ba. Ka daɗe ba ka haihu ba, ito ba sai ka je an maka dashe ba, ba sai ka je ka yi ta kame kame ba, a'a, tsayawanka inda Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da kai ba za ka ji kunya ba, wallahi ba za ka ji kunya ba. Amma muddin Allah maɗaukakin sarki bai baka haihuwa ba, ka shiga can ka fita nan ka shiga can, koma ga Allah subhanahu wata'ala sai maka mafita, sai maka mafita. In ka tsaya ga Allah, Allah ba zai kunyata ka ba. Shi yasa tsayuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala sai kofofin sun rufe kyat, kawai rana ɗaya sai Allah ya buɗe maka ƙofa ɗaya. Wannan kofan ta ishe ka ka gama rayuwanka kana bundun bundun a ciki, kuma in ka cika ka wuce aljanna. Shine hikiman kama Allah subhanahu wataala. Kuma duk mutumin da ya riƙe Allah, ko da kana ganin cikin damuwa yake, wallahi bai cikin bakin ciki. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. To shine na Allah yake gaya mana ga irin yadda annaba suka kasance, wa kullan ja'alna salihin. Kuma Allah ya ce duka muka sanya masa su ƴaƴan ƙwarai. Ka ji fa hikiman ka nemi ɗa ga Allah. Ka ɗaga hannu ka roki Allah ya baka ɗa, kuma ka roƙe shi ya baka shiryayye. Sai Allah maɗaukin sarki duk sai ya maka ta goma shi, ya baka ɗan kuma ya baka shiryayye. In ka kalli irin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi ya roƙa masa Allah yawan arziki da kuma ɗiya. Yana raye sai da Allah ya nuna masa yana da ɗa wanda yake alƙali ne, alƙali ne, alƙali ne, alƙali ne, sai da ɗiya ne sama da guda 70 suna alƙalanci. Sai da aka nuna masa ɗiya sama da 100, kowa yana da harkar yi a gwamnati. Kaga wannan ya zama uban gwamnati, ya zama uba ƙwarai da gaske. To irin waɗannan haka ake buƙata. Kai Allah ya baka irin wannan mukamin, kai baka zama gwamna ba, amma gwamnoni har shugaban ƙasa duk ɗiyanka ne. To me kake buƙata kuma? Ai kaga Allah ya gama maka komi. To irin wannan shine ake buƙata. Allah madaukakin sarki ya baka irin wannan ta gomashin. To albarkan wancan jarabawan da Annabi Ibrahim ya samu, kuma Allah ya tseratar da shi, sai Allah ya mai wata bushara, ya mai wani abu da ba wani annabin da ya same shi. Shine Allah ya ce daga wannan karnin har a busa ƙaho duk annabin da za a yi cikin tsatson ka ne, cikin tsatson ka za a yi shi. Su Annabi Musa, su Annabi Dauda, Annabi Sulaimanu, Annabi Ishaqa, Annabi Haruna, annabi gaba ɗai har kan Annabi Isa har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk jikoki ne na Annabi Ibrahim. Kaga ai Allah ya masa komi. Jama'a, babbar riba fa shine Allah maɗaukin sarki ka roƙe shi ya karɓa maka. Akwai asma'ullahi husna nan cikin dattijan da aka yi ƙasan mu nan shekara 100 da wani abu da suka wuce, su iyayenmu suke gaya mana. Akwai wani dattijo da aka yi, malami ne ƙwarai, Allah ya bashi lafiya da ba a ga wani dattijon da ya samu lafiya irin shi ba. Kuma Allah ya bashi ‘ya'ya zaɓaɓɓu. Kullum ya karanta sunayen Allah ɗari ba ɗaya sai ya ce Allah ka bani dukiyan da ban san iyakanta ba, Allah ka bani ‘ya'ya gaba ɗaya na ƙwarai.
Allah ka bani iya maza da mata duka masu kamun kai kuma su haifi manyan mutane. Allah ka bani kaza, Allah ka, wallahi duk abin da ya roƙa sai da Allah ya bashi. Kuma arzikin nan da Allah ya bashi, ya ce Allah ka kaddara mu in kashe ta gaba ɗaya cikin taimakon addini. Kuma haka Allah ya mai, saboda ai alƙawarin Allah ne, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawa, ku roƙe shi da su. Kuma ya roƙe shi da su din, kuma Allah ya saurare shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ƙofofinsa a buɗe suke. Muna da damammaki da yawa. Ko da watan Ramadana ya wuce, akwai damammaki da muke da shi masu tarin yawa, wanda bai kamata mu sassauta ma ɗaga hannu da roƙon Allah ba. Kar a ce Ramadana walla hatiha ya saƙi, Ramadana ya wuce, da Allah ku koma, ku zo mu koma wurin wasa. A'a, kar a koma wurin wasa. In Ramadana ya zo ya wuce, to a ci gaba. Ubangijin Ramadana yana nan. Man kana ya abudu Ramadan, to sai a ce fa inna Ramadana qad fata wa tawalla. Ramadana kan ya wuce, amma man kana ya abudu Allah fa inna Allah ta'ala hayyun la yamutu wa la yafna. Kawai sai a zo a ci gaba da riƙe Allah. Ubangijin Ramadana kuma shine ubangijin bayan Ramadana. Don haka mu riƙe Allah, kada mu ja da baya. A kowane lokaci muka roƙe shi, Allah yana karɓa mana addu'o'in mu. Muna roƙo Allah ya karɓa mana addu'o'in mu. Sai Allah ya ce wa kullan ja'alna salihin. Dukkan waɗannan sai muka sanya wa Annabi Ibrahim ƴaƴansa duka suka zamo na kirki. Wannan fa shine babban arzikin rayuwa dama. Allah ya raya kai, ya baka lafiya, ya hore maka abinci da abin sha. Manzon Allah ya ce arba'un min sa'adatil mar, abu huɗu suna daga arzikin mutum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya baka, bayan ka samu lafiyan jiki, sai ya ce Allah ya baka mace ta ƙwarai. Wannan ba karaman magana ba ce. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya baka makwabta na ƙwarai. Abu na uku, Allah, Annabi ya ce Allah ya baka almarkabu salih, abin hawa na ƙwarai. Kullum ba sai an tura mashin ɗinka ba, bugu guda kawai za ta tashi. Kaga shi ma ai arziki ne wannan. Sai abu na huɗu, ku ji, tun wancan lokacin sai Annabi ya ce arzikinka ya zama yana cikin garin ku, ba sai ka fita ƙauye ka nemo ba. Don wata ran kana fita sai dai a dawo da gawanka gida. Tun a lokacin jama'a, shekara 1400, Annabi ya ce arzikinka ya zama cikin garin ku yake. Ya ce in ka samu wannan, ka samu arzikin rayuwa. Allah ka ba mu gaba ɗaya. Kun ga wannan shine babban abin da ake roƙo. Shi yasa in kaga ana addu'a ka zo wuce, kar ka wuce, ka tsaya sai an shafa. Ta iya yiwa duk addu'an da kai bata karɓu ba, wannan ita ce karɓaɓɓa. Ana son a yawaita addu'a jam'an wa ifrada, a yi na jam'i kuma a yi na ɗaiɗaiku, a yi cikin sujada, sa'an a yi bayan sallah mai sallah. Waɗannan addu'o'in wallahi suna da tasiri ƙwarai. Kuma ko yanzu da za a buɗe mana tasirin da addu'o'inmu suke yi, da mun gano fitinan fa da ta tunkaro mu, musiban fa ta wuce tunaninka. Amma albarkan addu'a, Allah maɗaukin sarki yana ta rugurguje ta. Ba dan albarkan addu'o'i na bayan Allah ba, na rantse da Allah da duk mun koma 'yan gudun hijira. Kullun suna can yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, shi ko wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiru. Ba su bukatan wannan zama da muke muna karance karance, ba su so cika masallaci ana sallah, ba su so. Kullun gurin su waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawa'a. Ai sun san kan kware ake, dan haka so suke yadda suka zama batattu kuma ku zama batattu. Shine kullum ba su da aiki su kulla wancan su yi wancan, suna tuka Allah na warwarewa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul. Duk bala'in da kai, Allah ya ce ni ne nafi kowa iya warware makirci. Don haka in mun koma ga Allah muka yi tsaye-tsayin daka, duk abin da muke so Allah zai mana shi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana muwafaka. Allah maɗaukakin sarki ya samu gama da duniyar nan lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka sanya albarka da alkhairi. Anan ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum. Amin, amin, amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Asabar, 27 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 67 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce mu da kaiwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haskaka al'amuranmu da hasken wannan littafi na Alƙur'ani. Allah ya ce, suka ce ƙalu harriquhu wansuru alihatakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
قالوا
اللهم لا سهل إلا ما جعلته، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت.
كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci gaba da takun saƙa da waɗannan makiya Allah. Mun ji lokacin da ƙura ta fara kaiwa bango, suna ce da Annabi Ibrahim, laqad alimta ma haula yantiqun, kai ka san gumaka ba su magana. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ke ce da su, afata abuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'a wala yadurrukum? Da ya za ku bauta ma abinda bai muku amfani, bai cutar da ku? Sai ya ce musu, uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. To anan muka kwana a jiya. Annabi Ibrahim yake ce da su, tir da wannan tunani naku, yanzu ku ba za ku dawo ku zama masu hankali ba? In kuna da hankali za ku gano anna hadhihi al-asnama la tastahiqul ibadat, waɗannan gumakan ba su cancanta a bauta musu ba, wala tuslahu laha, kuma ba su yi kamama da abin da ya kamata a bauta ba. Wa inna ma yastahiquha Allah ta'ala, wanda ya cancanci bauta shi kadai ne, shine Allah subhanahu wata'ala. To yanzu Annabi Ibrahim ya gaya musu wannan kuma sun yi shiru, sun saurare shi. Yanzu amsa za a bashi. Da suka buɗe baki su ba Annabi Ibrahim amsa, sai suka ba da amsa da kalma ɗaya, ƙalu, ba a ce ƙala ba, sun bayar da amsa ne da ra'ayi guda gaba ɗaya. Sai suka ce harriquhu, ai ana nufin harriqu Ibrahim, a ƙone shi mana, wansuru alihatakum, sai ku taimaki allolinku, bi tahriqihi, in kun ƙone Ibrahim ba a sake samun mai zagin su, in kuntum fa'ilin, in kuna iya aikata ku yi haka, in kun yi haka kun taimake shi. Shikenan abinda suka ce kenan. Fa jama'u lahu al-hatab al-kathir Nuhin alaihi salam. Wakila aka ce rajulun min akradi Farisa ismuhu Hainu, khasafa Allahu bihi al-arda, Allah ya shafe ƙasa da shi gaba ɗaya. Anan lokacin da ya ce harri
Lahadi 28 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar da ya halitta Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Afrilun shekara ta 2024 miladiya. Malam zai rufe wannan tafsiri a wannan ma'asasa mai albarka ta Imamu Malik da ke nan Janyau ta Gabas da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare kamar da aka saba a kowace rana.
Don haka katin gayyata ga duk wanda katin bai isa hannun shi ba, muna gayyatar sa domin su zo a yi musharaka a wannan ruhin tafsirin insha Allah. Sai saƙonni. Wani bawan Allah ya koya ke nema Allah ya bashi. Wani bawan Allah ya koda dabino yana neman addu'a Allah ya dawo mata. Wata mata ta aiko da dabino tana neman addu'a Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya.
Da sadakan naira 10,000, 5,000 a ban, 5,000 kuma a ba a sa a asusun makaranta. Yana roƙon addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya shirya masa zuriyansa, Allah ya inganta masa lafiyansa da kasuwancinsa, kuma yana roƙon Allah ya ji kan iyayensa da kakanninsa ga baki ɗaya. Kuma yana roƙon Allah ya sa a gama da duniyan nan lafiya. Muna roƙon Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, mu ma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna roƙon Allah dukkan jama'a da suke aiko da sadakoki mabambanta, Allah ya san damuwoyin da suke ciki, Allah maɗaukin sarki ya yaye wannan damuwa. Akwai ɗaliban alaramma na can gidan yari, alaramma wanda ya rasu, Allah ya gafarta mishi, da sun shigo suna roƙon addu'a ga shi malam, Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma malam. Akwai ɗalibai mabambanta daga wurare da suke zuwa suna gaisuwa, suna neman albarkoki cikin karatunsu da rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara ma neman kuɗi da ake albarka, Allah ya ƙara ma karatu da ake albarka. Masu neman haddace Qur'ani, Allah ya sa su haddace. Masu neman su sauka lafiya, Allah ya saukar da su lafiya. Akwai mata mabambanta da suke neman suna son su yi aure kuma abubuwa sun yi tsaye, to Allah ya kawo mazaje na ƙwarai, kuma Allah ya hore abin auren. Akwai wanda an biya sadaki, an ɗauki lokaci, har yanzu ba a samu abin aure, muna roƙo Allah ya sa hale masa shi. Akwai masu son su yi auren ba su da shi, su ma Allah ya hore musu shi. Akwai bayin Allah da suke cikin matsalan gidan haya, muna roƙo Allah ya yaye musu shi. Da sauran bayin Allah masu damuwoyi daban-daban da masu karyewan jari, Allah ya kawo mafita. Da masu tsohuwar rashin lafiya a jiki, an je asibiti har an gaji babu lafiya, muna roƙo Allah ya dawo musu da lafiyansu. Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka ba mu mafita, Allah ka zauna da ƙasar nan tamu lafiya baki ɗaya. Kasancewan yau kamar muna ɗan bankwana bankwana ne, don haka ba za mu tsawaita ba. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala waɗannan addu'o'i da muka yi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Babban bukatun da muke da shi jama'a shine a wannan rayuwa dama dai addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya san damuwoyin da muke ciki, to muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu, Allah ya yafe mana zunuban da muke da su, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kawukan mu. Muna roƙon Allah, bismillahir rahmanir rahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Ya Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka rufa mana asiri duniya da kiyama. Kurakuran da muka yi cikin karatu da bayani, Allah ka yafe mana. Ibadojin da muka aiwatar cikin wannan wata, Allah ka karɓa mana. Kwanakin da suka rage mana, Allah ka ba mu ikon raya su. Alkhairan da muke nema, Allah ka sa mun dace. Abubuwan da muke tsoro, Allah ka kare mu da su. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka taimaki gwamnatin mu ta jihar Zamfara, Allah ka taimaki gwamnatin tarayya, Allah ka taimaki dukkan gwamnatotanmu, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Jami'an tsaro da suke iyakan ƙoƙarin su, Allah ya taimaka musu, da sauran masu taimakawa a duk inda suke, Allah ya taimaka musu. Allah muna roƙonka ka dawo mana da zaman lafiyar mu. Wannan musiba da muke ciki na taɓarɓarewan tsaro, Allah ya dawo mana da shi. Masu yin wannan aiki na kashe-kashe, Allah ka shirya su, kowa ya aje ya zama na ƙwarai. Ya Allah in babu rabon shirya, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan lamari gaba ɗaya. Allah kai kace in yasha yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah in yau kace lafiyar mu da aminci ya dawo, Allah ba mu iya tarewa. Ya Allah ka dawo mana da amincin mu. Ya Allah ka dawo mana da dawwammamen zaman lafiya. Allah babu wanda ya gagare ka, Allah babu wanda ya fi ƙarfin ka, Allah babu wanda zai iya ja da kai. Ya Allah dan mulkin ka, Allah dan ƙarfin mulkin ka, Allah ka dawo mana da amincin mu. Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana, Allah ka amince mana, Allah ka ba mu mafita. Allah ka zaunar da wannan gari namu lafiya, Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya, Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah ka dawo mana da amincinmu. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, kaskantar da kafurci da kafurai. Yan kasuwanmu Allah ka taimaka musu, ma'aikatanmu Allah ka musu taimako, masu neman jari Allah ka ba su, masu neman haihuwa Allah ka ba su, masu neman bukatu mabambanta Allah ka biya ma kowa bukatan shi. Allah ka samu yi muwafaka don albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah salatan da'imatan bidawami mulkillah. Subhana rabbika rabbil.
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين يا رب العالمين. آمين. الله.